Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku wani sabon karatu da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi game da masu zagin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masu zagin Ahlul Baiti, wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yacca ake ta magana a kan haka game da yacca ake samun Wahabiya, Salafawa, ‘yan Izala, wasu daga cikinsu suna ɓatanci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin ‘yan Shi'a ake samun waɗanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika ake samu a cikin Wahabiyawa waɗanda suke gaya wa Sayyidina Ali magana suna zaginsa. Wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya fito ya yi karatu a kan haka. Shin meye hukuncin kowanne da masu zagin sahabban Annabi da masu zagin iyayen Annabi da masu zagin Sayyidina Ali, meye hukuncinsu dukkaninsu? Insha Allahu ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don jin cikakken karatu da wannan cikakken karatu da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya yi. A yi sauraro lafiya.
Za mu gabatar da wani ɗan tsokaci akan wani bidiyo wanda 'yan uwa da dama sun yi ta turo min wannan bidiyon. To amma wato wasu na fahimci manufansu na turo bidiyon, wasu kuma ban san menene manufansu ba. Bidiyon dai na farko na ɗaya ne daga cikin malaman Wahabiyya Salafawa wanda yake magana akan wato Shi'a da Shi'anci. To abin da nake so zan yi tarkizi akan bidiyon idan an sa jama'a sun saurara, abu ɗaya ne yasa zan yi magana akan bidiyon. Na farko dai in fara gabatarwa, ni ba ɗan Shi'a ba ne, ba ni da alaƙa da Shi'a, Shi'anci nake nufi ta kusa ko ta nesa. A fahimta na da addini a ta wasu ɓangarori da yawa ya sha bamban da irin fahimtan yadda Shi'a suka da irin yadda Shi'a suka fahimci addini. Na farko, kamar yadda yake zan faɗa shine ni gaba ɗaya yadda nake kallon addini, wato na farko Allah Tabaraka wa ta'ala shine khaliqul kauni wa khaliqul akwani wa khaliqul khalaiqi. Allah Tabaraka wa ta'ala mazaunin sa na ubangijin halitta. Sannan na yi imani da shi, na yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya turo.
Alaihi wasallam.
To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yan uwansa annabawa mubasharatan, waɗanda na yadda da su su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bidun istisna'in, ba tare da na ware ko ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ba. Amma ala ra'asihim alu baiti rasulillah, akan sahabban manzon Allah ina gabatar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a dokan ash-shaykhani ɗin nan ta wajen khalifanci su kuma ina gabatar da su Sayyidina Abubakarin da Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Uthman, sannan Sayyidina Ali, sannan dukkan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam muna kaunan su, muna begen su, radiyallahu anhum ajma'in. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kama sa'idal maduna wazkur imamahum Abubakar al-Atqal mu'allal Musaddad wa kal ayatul kubra al-muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zakal mu'ayyad wa Usman dhun nurayn kullun qad tala dhural majd fi darain wal kullu sindidi wa sayyiduhum laysul kata'ibi sinuhu aliyun abi sultaini sayfil muhannad. Waɗannan sahabban manzon Allah dukkan su muna ƙaunan su, muna begen su, muna kallon me zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mazaunin fasiki. Duk me zagin sahabban manzon Allah muna ɗaukan sa a mazaunin fasiki wanda ya yi babban laifi. Ba ni da alaka da abin da ya shafi Shi'a ta wajen a ce zagin sahabbai ga wanda suka fahimci shi'anci a mazaunin zagin sahabbai. To amma bisa adalci ka'idan karatu ya kamata mu fahimci wani abu. Masu a cikin Shi'a akan samu waɗanda sukan fito su ce su ba sa zagin sahabbai. To wanda ba mu taɓa kama shi red handed ya zagi sahabbai ba kuma ya ce baya zagin sahabbai, ba mu da ikon mu fito mu jingina masa mu ce yana zagin sahabbai. Sai mu jira sai ran da muka ji ya furta ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai mu ce wannan mai zagin sahabbai ne.
Dan haka shi amma kala-kala ne. Akwai shi'a waɗanda suke rafi, waɗanda alladina kuna ba'da ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne shi'an da suke kin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Waɗannan shi'an su ake kira da rawafid, su ake kira da rawafid. A janibin hannun hagu kuma muna da waɗanda ake kiran su annawasib, alladhina yansubuna al-ida'a li ali baiti rasulillah, waɗanda suke kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in an ce zagin sahabbai, da wanda ya taɓa iyalan gidan manzon Allah da wanda ya taɓa sahabban manzon Allah, dukkan su masu zagin sahabbai ne, saboda iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu sahabbai ne.
Na'am.
Kaga Sayyidina Ali ai sahabi ne, Sayyidatuna Fatima alaiha salam sahabiya ce, ƴaƴansu Sayyidina Al-Hasan wal Husain, sayyida shababi ahlil jannati, jikokin manzon Allah sahabbai ne. Dan haka duk wanda yake kin waɗannan shi ma yana kin sahabbai, wanda ya taba su ya taba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
To abin da muke faɗa shine mu addinin mu shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, yanda aka samu a tsaka tsakiya. Alul baiti suna hannun daman mu, namu ne, sahabban manzon Allah su ma namu ne, muna riƙe da su gamgam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ce mana taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati. Manzo Allah ya ce na bar muku wani abu wanda idan kun yi riko da shi a bayana, inji manzo Allah ya ce har abada ba za ku bata ba. Manzo Allah ya ce abu na farko kitaballahi, littafin Allah. Sannan abu na biyu wa itrati ala baiti, na bar muku iyalan gidana, inji manzo Allah. Da su da alqur'ani, manzo Allah ya ce haka suke, ba za su taɓa rabuwa ba. In ka riƙe alqur'ani dole sai ka riƙe iyalan gidan manzon Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce Allah Allah fi ashabi law anfaqa ahadun misla uhudin zahaban ma balaga mudda adihim wala nasifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gama ku da Allah, ku kiyaye mun martaban sahabbaina, ku kiyaye min darajan sahabbaina, inji manzo Allah. Da ɗayan ku zai ci yadda kwatankwacin dutsen Uhudu a girma na zinare, manzo Allah ya ce bai kai mudu ɗaya da wani sahabi ya ciyar ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
A nan me muke so mu tafi? Abinda nake son in yi shimfiɗa a kai shine ba mu tare da masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokaci ɗaya ba mu tare da masu zagin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokaci ɗaya ba mu tare da masu zagin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
To bidiyon da za mu fara sawa na malamin salafiyan nan wanda yake magana akan 'yan shi'a, wanda za a sa yanzu a yi playing a ji shi, yana magana akan 'yan shi'a masu zagin sahabbai.
Na'am.
To rashin adalcin shi ne, shi wannan malamin da ya tashi a mazauninsa na basalafi da ya yi wa 'yan shi'a wannan, to a cikinsa akwai masu zagin sahabbai, me yasa bai yi magana a ciki a kansu ba?
Na'am.
An fahimce ni? A cikinsu akwai masu kafirta iyayen manzon Allah, malamansa duka suna kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma aqidansa kenan in ba ya fito ya janye wa kansa ba.
Na'am.
Me yasa in aqidarsa kenan kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai fito ya janye wa kansa ba, yake kafirta yan shi'a da cewa su ba musulmai ba ne dan sun zagi sahabbai?
Na'am.
To a nan za mu gani idan ɗan shi'a ya zama ba shi ɗan shi'an da ya zagi sahabi ya zama ba musulmi ba, labudda mai farfagandan yaɗa iyayen manzon Allah suna wuta, shi ma ɗan wuta ne, arni ne shi ma.
Na'am.
Domin mu itiƙadin mu shine kaf sahabbai da matan manzon Allah kaf ɗinsu ba wanda ya kai darajar iyayen manzon Allah. Da ba dan Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina sun haifa musu annabin ba, da ba su samu abin da suke gadara da shi ba.
Sallallahu haka.
Sayyiduna Abdullahi gaba yake da kowane sahabi, Sayyidatuna Amina gaba take da kowane sahabi da kowane sahabiya. Ka je ka ɗauko wasu hadisai an ce suna wuta, an ce sun muta, wannan sun ci karo da Alƙur'ani. Da ka zo kana gaya min zancen da zai ce min mahaifin annabi ko mahaifiyar annabi suna wuta, wallahi gwanda ka samu Bob Marley ya fi min alheri.
Sallallahu na'am.
Ka samun Bob Marley ko ka samun Michael Jackson zan fi fahimtan ka da ka ɗauko min zancen da zai ce min iyayen annabi Muhammadu suna wuta. Wannan sunan shi zancen banza. Idan an samu wasu manyan mutane da kafansu ta zame suka faɗa haka, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Allah bai turo mana mu fahimce su ba.
Na'am.
Ba wani ɗa da ya isa zo ya gaya mana cewa iyayen annabi suna wuta mu bi shi. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba za mu karɓa ba. Wanda yake zargin wasu wanda sun zagi sahabbai, kai da kake zagin iyayen annabi, Kai da kake zagin iyayen annabi. To wannan shimfiɗa ita ce nake so mu yi, mutane su fahimta. Mu a wajenmu, da mai zagin iyayen annabi, da mai zagin iyalan annabi, da mai zagin sahabban annabi, duka yan iska uku ne gaba ɗaya, mun musu kuɗin goro. Duk wanda yake zagin iyayen annabi ɗan iska ne, mai zagin iyalan annabi ɗan iska ne, mai zagin sahabban annabi ɗan iska ne, dukkan su kuɗin goro ne. Don haka in wani ya fito yana zagin sahabbai, kai gwamma gwamma mai zagin sahabbai ma akan mai zagin iyayen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi gwamma gwamma mai zagin sahabbai akan mai zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka muna roƙo Allah, Allah ya ganar da mu kafin mu yi nisan zango. Alhaji Afirka, ka danna mana bidiyo na ɗaya saboda duniya ta ji wannan malamin me yake cewa.
Na'am.
Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin za ka cika shi ba ka zagi kowa ba. Amma shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne? In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a, gara ka je Kirista. Amma mai hankali zai fahimci wannan. Wani addini ne aka ce maka ba zai cika ba sai ka tsine wa wane da wane da wane? Ku ga mun suna addinin, akwai shi? Sai addinin shi'a ne kadai. Sai ka ce wance yar iska, wane tsinanne, wane kafiri, wane kaza, Allah ya tsine wa wane. In kai sallah ma ka ce Allah ya tsine wa wane kafin addini ya cika. Wani irin addini ne? Ni dai ga wannan lissafin a gani na shi'a ta fi muni sama da duk wani addinin da ake da shi wanda muka sani. Wallahi ni ban san addinin da yake da muni irin shi'a ba. In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a. Duk wanda yake shi'a kuma, to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci. Amma a ce addini ba zai cika ba sai ka tsine wa matar manzan Allah sallallahu alaihi ka mata kazafi. Wannan kuma shine ibadar, kuma kana yi kana fara'a cewa a hakan ne Allah zai baka aljanna. Habba habba habba. Allah yana gani ai haka bai raba auren ba. Allah yana gani ai haka ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika a jikin kirjinta, yana kwance a kanta, a binne shi a ɗakinta, yana gani. Yanzu akwai cin mutuncin Allah da ya wuce wannan? Ya ce na fi son wane sama da kowa a duniya, amma ya haɗa shi da 'yar iska. Yanzu akwai wanda kake gani ya ci mutuncin manzan Allah a duniya irin haka, in haka Allah ya masa? Ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. In dai zai bashi ya rasa zaɓa masa mace sai ya kama masa 'yar iska, ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. To mutumin da ya ɗauki ubangiji irin haka ne, yanzu don Allah wanda yana bauta wa ubangijin gaskiya? Sannan mutum zai ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce ya shaida Muhammadu manzon Allah ne, amma ya ce Muhammadu mijin 'yan iska ne. Yanzu da gaskiya shaida Muhammadu manzon Allah ne? Tsakani da Allah fa ku yi ku auna abun a hankali. Yanzu dan shi'a ya kamata ya ci gaba da wannan addinin? Logically kawai, ba kamar kar ka kawo aya, kar ka kawo hadisi. Ai duk addinin da za a ce maka annabin cikin addinin matarsa 'yar iska ce, ko babban abokinsa ya yi ridda ya ha'ince shi har ya mutu bai gane ba, wala ya kamata ka bar addinin. In dai haka musuluncin ku yake, wala gara ka fita a ciki. Mu namu musuluncin, annabin da muka yarda da shi ya fi kowa tsarki, kuma ba wanda yake kusanci da shi sai mai tsarki. Saboda Allah ya ce wa tayyibatu lit-tayyibina, manzon Allah kuma tayyibun ne hayyan wa mayyitan, to ba wanda ya kusance shi sai mai tsarki. Shi yasa wallahi Aisha ta fi kowace mace a duniya tsarki, in dai ba ita din ma matar manzon Allah bace. Mu namu annabin kenan, kuma mu namu ubangijin shine wanda bai zaba wa annabinmu ba sai tsarkaka. Kuma mu namu ubangijin shine wanda bai sa wani abu ya yi alaƙa da annabinmu ba sai mai tsarki. Komi nasa mai tsarki ne, duk abokansa tsarkaka ne, don Allah ba zai iya zaɓa masa abokai waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma duk wanda ya alaƙa da shi ta addini kuma ya bi addininsa, wallahi ya mutu akan tafarki madaidaici. Kuma shi ma wanda zaka nemi ya iya cetonka ne, wanda zaka nemi Allah ya baka a ce ya cece ka ne. To amma kai in naka annabin ba irin haka yake ba, wallahi ka tuba, don baka da annabi in irin annabinka ba mai mutunci ba ne, ko mutanensa ba masu mutunci ba ne. Na tabbatar annabinka ba Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, don Muhammadu komi nasa tsarki ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ta inansa tsarki ne. Wallahi ina shakkar cewa annabin yan Shi'a wallahi ba Muhammadu ba ne. Ko sun ce ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasulu, wallahi ba da wancan Muhammadun namu suke yi ba, sai dai in wani daban. Don namu kan wallahi matansa dukkan su tsarkaka ne. Allah ka ƙara salati da salama gare shi, ka ƙara yarda ga dukkan iyalansa.
To, na malam, bismillah.
To, a Alhaji Afirka, an saurari wannan bawan Allah irin maganganun da ya faɗa, amma dukkansu kalimatu haƙƙin ne urida bihal batil, kalmomi ne na gaskiya amma kuma ƙarya ake nufa da su, ba gaskiya ake nufi ba.
Na'am. Na'am.
Kalimatu haƙƙin ne amma urida bihal batil. Na farko yadda za mu biyo, kalmomi ne na gaskiya amma kuma ƙarya ne, yin ta maƙaryaci ne, wallahi allazi la ilaha illa hu. Saboda abin da zai ƙaryata a fili, yanda a cikin maganansa ya ce mu yi amfani da tunani da logic da hankali. Babu shakka wanda dukka yake taɓa matan manzan Allah ko yake taɓa sahabban manzan Allah, wannan fasiki ne, babu shakka akan haka, babu shakka. Amma shi wanda yake maganan na cewan 'yan Shi'a suna taɓa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna taɓa sahabban manzan Allah, shin yana da bakin da zai faɗi wannan maganan? Na farko, ƙarairayin da ya cusa a cikin maganan, ƙarya ta farko, cewan wannan abin da Shi'a suke yi na zagin sahabbai, na farko siyasantar da addini da fitar da su daga cikin da'irar musulunci ta kai tsaye, cewan wani addini suke yi daban, ko da ba zan yi musulunci ba, ba zan shiga addinin Shi'a ba. Ma'ana kaga Shi'a addinin su daban, musulunci daban.
Na'am.
Wanda kuma yake nunawa idan ba za ka shiga addinin Shi'a ba, ma'ana in ba za ka yi musulunci ba, kar ka yi addinin Shi'a, watakila gwanda ka yi Yahudanci ko ka yi Kiristanci. To duk abin da Shi'a suke faɗa akan sahabbai, tambaya, ya kai abin da Kiristoci Allah tabaraka wa ta'ala ya kafurta su akai, yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Waɗanda suka ce Allah shine Almasihu dan Maryamu sun zamo kafirai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai abin da Allah ya ƙara gaya musu, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Waɗanda suka ce Trinity, suke cewa Allah uku ne, akwai
Na'am.
Father, akwai Holy Spirit, akwai kuma me and Son.
Son, Father, Son and Spirit.
Waɗannan Allah ya kafirai ko? To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan kafirai ne.
Haka.
Duk abin da yan Shi'a suke faɗa sun kai wannan.
Na'am.
To ta yaya za ka yi ka ce in ma mutum ba zai yi wani addini ba, zai yi musulunci ba, kar ya yi Shi'a, ma'ana ya yi addinin da suke cewa Allah uku? Yanzu masu Allah uku sun fi yan Shi'a. Ya kamata mu yi adalci.
Haka nan.
Masu Allah uku wa suka zaga? Allah suka zaga, suka ce Allah uku ne. Wasu bautan gunki suke, wasu bautan saniya suke yi, wasu bautan rana suke yi.
Na'am.
Ta yaya za a yi a ce Shi'an da suka ce sun yadda da Allah, sun yadda da Annabi, sai suka ce a bisa batansu sai suka ce wasu sahabbai ne ba su yadda da su ba, sai ka ce gwanda wanda ya wannan addinin da su?
Na'am.
Kuma ya kamata a dinga bambancewa, ba dukan fa 'yan Shi'a ba ne masu zagin sahabbai. Akwai 'yan Shi'an da suke cewa inna la narda bi sabbi Ababakar, bi sabbi Abi Bakrin wala Umara, mu ba mu yadda a zagi Sayyidina Abubakar ba da zagi Sayyidina Umaru. To amma wannan maganar yadda na gaya maka, kalma ce ta gaskiya abin da ya faɗa. Zagin sahabbai zindiƙanci ne, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasikanci ne, amma shi ya cancanta ya faɗi haka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu yanda ya ce ai amfani da logic da hankali. Yanzu ana ganin Allah Tabaraka wa ta'ala zai zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sahabbai da mata waɗanda ba tsarkaka ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya rabe shi mai tsarki ne, gaskiya ne. Manzo Allah mai tsarki ne, babu abin da yake raban Annabi Muhammadu sai mai tsarki. Matan manzon Allah gaskiya ne, masu tsarki ne. Sahabban manzon Allah gaskiya ne, masu tsarki ne. Amma muna tambayan shi wanda yake maganan ya fito ya gaya mana kuma Allah iyayen da ya zaba wa Annabi fa masu tsarki ne a gurinsa, ya fito ya faɗa. Ƙarya yake yi, zaka ga ya ƙaryata ya ce hadisi ya tabbatar mana cewa suna wuta. To da wanda ya kafirta iyayen manzon Allah da wanda ya kafirta sahabban manzon Allah dukkan su la'anannu ne, tsinannu ne guda biyu, la farqa bainahuma.
Na'am.
Kai wanda ya kafirta iyayen manzan Allah ya fi zamantowa fasiki, fajiri, kafiri akan wanda ya kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi akan wanda ya kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka a daina ma mutane lumbu-lumbu, ana zuwa ana haddasa gaba a zukatan mutane, kaza kaza kaza, kana zagin yan shi'a suna zagin sahabbai, kana kafirta iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abinda zai baku mamaki yan uwa, abinda zai baka mamaki, abinda zai ƙara baka mamaki shine la ilaha illallah. Ina mamakin waɗannan mutane, ina mamakin waɗannan mutane, wallahi lamarin su akwai ban mamaki, wallahi lamarin su akwai ban mamaki.
Na'am.
Dan Allah Alhaji Afirka, da wan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa da ba dan sayyiduna Abdullahi da sayyidatuna Amina sun haife shi ba, da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Uthman da sayyidina Ali da sauran dukkan sahabbai da ba su samu falalan da suke da shi ba, da ba dan sayyidatuna Amina ta haifa musu annabin ba.
Na'am.
Kai kace abin da ya rabu manzo Allah ga gurin da annabi ya fito, har kana cewa wato manzo a ɗayyibatu liɗayyibin, wato tsarkakan mata na tsarkakan maza ne, gaskiya ne. Amma manzo Allah, Allah ya zaba mai sahabbai, ya zaba mai mata, ya zaba mai gari, ya zaba mai komai, amma ya kasa zaba wa annabi iyaye in banda ba wahabiye, yanda manzo Allah ya sifanta ba wahabiyawa sufahaul ahlami, wawaye ne a tunani, ba su da tunani, ba su da hankali, yanda manzo Allah ya sifanta su. Allah ka yadda Allah ya zaba wa annabi sahabbai, ka yadda Allah ya zaba wa annabi mata, ka yadda Allah ya zaba wa annabi gari, ka yadda Allah ya zaba wa annabi komai, ka yadda annabi mai tsarki ne, ba abin da zai rabe shi sai mai tsarki. Amma lokaci ɗaya kuma kana cewa source ɗin da gurin da annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam iyayensa su kuma kana cewa ƴan wuta ne, kafirai ne. To me amfanin zaɓin? Me amfanin zaɓin? A gaya wa mutane gaskiya, kana tsaya ana ta wani kumfan baki, ana zuwa wai da suna ana yaƙan shi'a, da mai zagin sahabban annabi da mai zagin iyayen annabi duka fasikai ne, fajirai ne.
Na'am.
Kuma abin da zai baka mamaki, wannan maganar bari ka ji gata da Bin Baz, dan mutane su gane kallon da wahabiyya suke wa annabi kallo ne na raini, na rashin mutunci.
Na'am.
Bin Baz, a duba safharsa, wannan maganan kullum muna karanta musu, in sharri ne su je su duba su ce in babu, har muryansa in suna so akwai, za a danna musu. An tambayi Bin Baz ga abin da aka tambaye shi, aka ce shin an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske? Da Allah muna son mu yi muƙarana ne. Ana ji Alhaji Afirka, da wanda ya gaya wa manzon Allah wannan magana, ya gaya wa iyayen annabi wannan magana, da ɗan shi'an da ya zagi sahabban annabi ko matan annabi, dukkansu shin akwai bambanci a cikin cewa kasantuwansu fasikai ne?
Na'am.
Ga abin da aka tambayi Bin Baz, aka ce wa Bin Baz shin an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga haske? To ƴan uwa bar ku ji amsan da ya bayar, wanda mun sha karantawa, wanda abin da zai baku mamaki shine waɗannan mutanen inda suna tsoron Allah da ya kamata su bar musulmai su zauna lafiya.
Na'am.
Ga abin da Bin Baz yake cewa, yace aljawabu, ga amsa, amma ma yaqulun nasu, abinda mutane suke faɗa, min annahu khuliqa minan nuri, cewan an halicci annabi daga haske, hadha kulluhu la asla lahu. Yace wannan gaba ɗaya bai da asali, annabi ba daga haske aka haife shi ba. Kaunuhu khuliqa minan nuri, yace awwalu ma khuliqa nuru Muhammadin, cewan a wai hadisi da ake rawaitowa farkon abin da aka halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace hadhihi akhbarun mawdu'a la asla laha, waɗannan labarai ne ƙirƙirarru na ƙarya waɗanda ba su da asali, la asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, Ba su da tushe daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal hiya mawdu'a wa makzuba, labarai ne da aka kirkire su na ƙarya aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qawluhu, haka faɗin mai faɗi, khuliqa minan nuri, cewa an halicci annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske, la asala lahu, ba bayi da asali, manzo Allah ba haske aka haife shi ban jibin bas.
Na'am.
Sai ya ce bal, bari ma, khuliqa, an halicci annabi ne min ma'in mahinin, daga ƙazantaccen ruwa, daga ruwa ne datti.
Na'am.
Daga nan ya ce a'udhu billah, la ilaha illallah,
أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله.
astaghfirullah. Ya ce bal khuliqa min ma'in mahinin, an halicci wani daga ƙazantaccen ruwa, haka ya faɗa. Da wanda ya ce ya kira sunan annabi ya ce an halicce shi daga ƙazantaccen ruwa, da wanda ya taɓa sahabbai, waye ya fi waye tsinanne number one a cikinsu? Ba wanda ya taɓa manzo Allah ba?
Haka ne. Na'am.
To me yasa inda gaske ne ba su fito sun yaƙi wannan dauɗan da take cikin gidansu ba, suke zuwa suke kaiwa wani hari? Me yasa, da wani dalili? Bari ma ka ji abin mamaki. Sai ya ce misala ma kulikan nasu al'akharuna, kaman yanda aka halicci sauran mutane, yanda aka halicci sauran mutane haka aka halicce shi daga ƙazantaccen ruwa, uzubillahi. Ya ce kulika, an halicce shi min ma'i Abdullahi bin Abdul Muttalib, an halicci wane ne daga maniyin babansa, sai ya kira sunan mahaifin manzo Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ma'i Amina ummihi, an halicce shi daga maniyin mahaifiyarsa wanci, haka bai gaya wa annabi.
Na'am.
Walam yukhlaq minan nuri, ba da gaskiya aka halicce shi ba. Dan Allah, duk zagin da yan shi'a suke yi wa sahabbai a duniya ta kai wannan?
A bai kai wannan ba da.
Ta kai wannan muni? To wannan magana tana nan a cikin gidan wahabiya, suka ɓoye saboda munafurci da nunkufunci irin nasu, suka ɓoye mai zagin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai an raina hankalin musulmai, an maida musulmai ba su hankali.
Gaskiya.
In za ka fito ka yi wa'azi akan zagi da 'yan shi'a suke yi, wasu 'yan shi'a da suke yi wa sahabbai, fito ka yi wa'azi, na'am, wannan makbul. Ba ma tare da mai zagin sahabban annabi da iyalan manzan Allah, fasiki ne, zindiki ne. Duk mai zagin sahabban annabi, mai zagin iyalan annabi, zindiki ne, fasiki ne, ba ma tare da shi, musamman in yana taba ash-shaykhani, manyan shehunan nan guda biyu, sayyiduna Abubakar da sayyiduna Umaru radiyallahu anhum, yana taba matan annabi irin sayyidatuna Aisha ummul mu'minina da irin sayyidatuna Hafsa ummul mu'minina. Me taba su zindiki ne, fasiki ne, ba ma tare da shi. Amma wai shi kuma mai zagin annabi da zagin iyayen annabi, shi kuma mai matsayinsa? Da aka zo yin wa'azin, yanda aka fitar da waɗancan masu zagin sahabbai, min babi aula a fitar da masu zagin iyayen annabi. A nan cikin littafin nan ga Ibnu Taymiyya, gashi Iktida'us Siratal Mustaqim, gashi wannan littafin.
Na'am. Wow.
Ibnu Taymiyya da ya tashi, abin da zai baka mamaki, Ibnu Taymiyya da ya tashi yana magana akan shin za a iya ziyartan kaburburan kafirai, zaka iya zuwa ka ziyarci makabartan kafirai.
Na'am.
Ibnu Taymiyya da ya tashi ba da hujja da cewa za a iya ziyaran kabarin kafirai, sai ya kawo kabarin mahaifiyar manzon Allah. A wajensa kafira ce, a'udhu billahi, ya zan billahi, a wajensa iyayen annabi kafirai ne. Su ƴan shi'an da suke cewa suna zagin sahabbai, ai su ma suna da marwiyat ɗin su, rawaitowa suke, ba wai suna faɗa haka kawai ba ne, sukan ce hadisai ne. To kai ma gashi a gidanka an samu wasu hadisai da su tatsuniyoyi da sunan hadisai an kawo sun kafirta iyayen annabi, kuma waɗanda wannan hadisan sun ci karo da alƙur'ani gau, alƙur'ani ya ƙaryata su, an kafirta iyayen manzon Allah. Amma malaman ku suna nan suna ta dandana. Kuma duk cikin malamai magabata babu wani wanda almajiransa suke wanda suka yadda da maganan, ba wanda yake da almajiran da suke maimaitawa cewa iyayen annabi suna wani guri ba aljanna ba sai almajiran Ibnu Taymiyya. Da wani dalili? Gashi Ibnu Taymiyya abin da yake faɗa a shafi na 277, yake cewa wa ziyaratul quburi ja'izatun fil jumla, ziyaran makabarta, makabartu ya halatta a dunkule, hatta quburil kuffar, har kaburburan kafirai ya halatta mutum ya ziyarta. Fa inna fi sahihi Muslim an Abi Huraira, domin an samu a cikin sahihi Muslim daga Abi Huraira, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wai kanwan ƙarya, wallahi ƙarya ne, annabi bai faɗi wannan ba, ƙarya ne, annabi bai faɗi wannan ba. Wai ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhalli, na nemi Izinin Ubangiji na in nema wa mahaifiyata gafara, amma bai min izini ba. Wasu azantu an azura qabara hafa adina li, sai na nemi izinin sa in ziyarci kabarin mahaifiyana, sai ya min izini. Wa fihi, a cikin Sahihu Muslim din aidan, kala ya ce zaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kabara ummihi, manzo Allah ya ziyarci kabarin mahaifiyansa, fa baka wa abka man haulahu, annabi ya fashe da kuka, ya sa waɗanda suke kewaye da shi ma kuka.
Na'am.
Faƙala, sai ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira laha, na nemi izinin Ubangiji na in nemi gafara wa mahaifiyana, falam ya zalli, bai min izini ba. Wasu azantu fi an azura qabaraha fa azina li, na nemi izinin in ziyarci kabarinta, sai ya min izini. Fa zurul qubura fa inna tudhakkiru al maut, ku ziyarci kaburbura domin suna tunatar da mutum mutuwa. Waɗannan hadisan fa iya akan mahaifiyar manzo Allah ne.
Na'am.
Hadisi karara ya ci karo da Alqur'ani, karara yana ƙaryata Alqur'ani, amma aka rufe ido ana kai mahaifiyan annabi wuta. Da ta yi me? Ta bauta wa gunki, a ina ka gani? Yaushe ta saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina ka gani?
Mhm.
Annabin da aka yazo yana shekara 40 aka fara bashi sako, ita kuma ta rabu da shi yana ɗan shekara 6, sai yana tsakaninta da risalar manzan Allah shekara 34 tsakaninta da saƙon annabi. Yaushe ta ga annabin? Annabi ta ga risala annabi har annabi ya kira ta, ta ki ta karɓa. Allah kuma yana faɗa cikin Alƙur'ani wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba ma aiko, ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu manzo. A gaya mana wani annabi ne Allah ya turo iyayen manzon Allah suka ƙi su karɓa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai kaga wasu suna kauce kauce, a sun samu addinin Annabi Ibrahim kamar yadda Bin Baz ya faɗa. In jiwa, in jiwa, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiya gaskiya, maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiya gaskiya. Ka fito ka ce irin waɗannan da wannan hadisi, wallahi tallahi da in yi imani da wannan, wallahi gwanda in yi imani da Bible. Wannan hadisin yi imani. Kuma yanzu shikenan, dan Allah a hankali kai ka ce wa ɗan Shi'a, sai ya zama na kake cewa ya amfani da hankali, ta yaya za a yi a zo a ce annabin da matarsa ba mutuniyan kirki bane a faɗansu, sahabbansa ba mutanen kirki bane a faɗansu yanda suke faɗa, ta yaya za a yi mutum ya shiga wannan addinin? To dan Allah idan ban shiga wannan ba, to sai ya zama na kai kuma aka zo aka kama ka kana cewa iyayensa kuma ba mutanen kirki bane, kafirai ne. Kaga anan akwai wanda ba musulmi ba zai ce ma a wanda bai iya sa iyayensa aljanna bane zan bi shi ya sa na aljanna.
Na'am.
Zai ma wannan tambayar. Yanzu wato ya cancanta da kai da babarka da babanka da ƴan uwanka da ƴaƴanka duk za ku shiga aljanna. Wanda ya zo muku da aljannan za ku shiga aljannan ta sanadiyarsa shine sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, na'am.
Amma kuma manzo Allah sai ya bar sayyidatuna Amina da sayyiduna Abdullahi, su kuma suna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa samar musu da aljanna in ban da wahabiyawa. Ina tunaninku yake? To amma yanzu tun da mun ji wannan yana magana zagin sahabbai ko? To dala ka danna mana bidiyo na biyu.
Na'am.
A danna mana biyu, bari ka ji a gidansa, ga gidansa, daga cikin gidansa bari ka ji su suka koyar da kin sahabban.
Ka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne.
Munafukai.
Na'am.
Babban munafuki ne, babban munafuki ne. Ina kiran ku insha Allah. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro kariya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani bane, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan annabi babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbace da Abi Lahabi wattaba. Menene annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba? Ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib baban da nishi ya haifi Sayyidina Ali mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri Kuma moderators, in kun ba mu hanya mu yi wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam ya zo ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne, in kawo dalilin da ke nunawa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne, babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
Na'am.
To, a Alhaji Afirka, wannan fa yake wannan magana ba dan Shi'a ba ne.
Na'am. Na'am.
Ai kaji ya faɗa ya ce a wajen su Sayyidina Ali ya jingina mai, ya ce babban munafiki ne, a'udhu billahi astaghfirullah. Ya ce amma malaman su ne na Ahlus sunna ba sa son su dinga faɗa tun shekara 1000. To yau kuma wani munafiki kawai ya cika gemunsa daga nan yalwa kawai ya zo kalbun min kilabin nari, kare daga cikin karnukan wuta, ka zo kana maganan wai cewa wai ku kuna zagi, wai ba ku zagin sahabbai.
Na'am.
Wannan su waye to? Kuma abin da wannan ya faɗa ɗin nan, wallahi allazi la ilaha illa huwa, shine abin da yake aqidan Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Tataccen munafiki ne Ibnu Taymiyya, bakin munafiki ne, maƙiyin Sayyidina Ali ne. In a duniya Allah bai taɓa halittar maƙiyin Sayyidina Ali irin Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya maƙiyin Sayyidina Ali ne, tataccen munafiki. Kuma wannan kalmar na munafiki haka malamai suka kira shi, suka ce munafiki ne Ibnu Taymiyya, munafiki ne. Akwai malaman da suke kiransa munafiki saboda kin Sayyidina Ali. Da haka abin da wannan ya faɗa da gaske ne wahabi. To yanzu saboda Allah, yanzu wancan da yake maganar zagin sahabbai wani irin abu ne?
Na'am.
Dawa'uka minka wala ta'lamu wa da'uka minka wala tash'uru. Ciwon kana jikinka yaro, ka koma ka yi karatu. Ku ne tatattun munafukai, abun ma ya muku yawa. Ga kin iyayen annabi, ga kin iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kin sahabban annabi. Tunda dai duk wanda ya zagi sayyidina Abubakar ya zama fasiki, labudda wanda ya zagi Sayyidina Ali shi ma ya zama fasiki. Bal na Sayyidina Ali ma ya fatsari, saboda manzo Allah ya faɗa ya ce la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Ba wanda zai so Sayyidina Ali sai mumini, in ji annabi.
Na'am.
Ba wanda zai ki Sayyidina Ali sai munafiki. Wannan kuma ita ce aqidar su.
Na'am.
Boyewa suke yi, taqiya suke, wahabiyya ba sa son sahabban annabi. Wallahi in ka ji wahabiyya yana maka tijara da sunan sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar sahabi, wallahi ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. So yake ya soki Sayyidina Ali sai yake kambama sunan sayyidina Abubakar. Ba dan Allah yake faɗan sayyidina Abubakar ba. In ka ji suna kambama matan annabi, so suke su soki sayyidatuna Fatima alaiha salam.
Na'am.
Dan haka magana ta gaskiya ƴan uwa, magana ta gaskiya, da wanda ya zagi sayyidina Abubakar, da wanda ya zagi Sayyidina Ali, da wanda ya zagi matan manzan, da wanda ya zagi sayyidatuna Fatima, dukkan su fasikai ne.
Na'am.
Wannan babu shakka kai, dukkan su fasikai ne, dukkan su fasikai ne. Babban fasiki da ya fi kowanne kuma wanda ya zagi iyayen manzan Allah, babu fasiki irinsa.
Na'am.
Duk mai zagin iyayen annabi lananne ne, kai nan man kana.
Na'am.
To duk wahabiya kuna tare da wannan virus din 3 in 1, ba ku san iyayen annabi, ba ku san iyalan annabi, ba ku san sabon annabi. Amma kaga wai ba wahabiye ne saboda ya raina wa mutane hankali, kare wawa dabba kawai. Ka zo cikin mutane kana cewa mutane wai kai wai kana maganan wai an taɓa sahabban annabi. Ga kanan babban mai taɓa sahabban annabi, ga ka babban mai taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ka sa mana bidiyo number 3 in ba gane wannan ba, ga babban malamin su a Najeriya, sakataren su na ƙungiyar wahabiyanci, a danna shi a ji shi ma yaban Sayyidina Ali yake ko zagin sa, sannan mu ji Ibnu Taymiyya.
Na'am. To, gashi.
Suke koyewa shine yana tare da munafukai wayannan da tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Usman, kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addininsa shine taqiyya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka.
Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasi, domin ka a matsayin ka na Ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki dan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasi domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka zo guda musu cewa Ali dai bai da imani duka.
Na'am.
To gashi Alhaji Afirka an saurare shi.
Haka ne.
An saurare shi. In ana kallon wancan jahili ne, wannan shi kuma ɗaya ne daga cikin gumakan malaman Wahabiya a Najeriya. Ga abin da yake faɗa akan Sayyidina Ali.
Na'am.
Kowa ya ji. To wannan meye bambancinsa da ɗan shi'an da ya zagi Sayyidina Abubakar? Meye bambancinsa da ɗan shi'an da ya zagi Sayyidina Umaru? Meye bambancinsa da ɗan shi'an da ya zagi Sayyidatuna Aisha ko Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anhu ajma'i? Dukkan su ɗaya ne, hukuncin su ɗaya ne. Hukuncin su ɗaya ne.
Na'am.
Ashe idan ya cancanta mutum in zai bar musulunci kar yayi shi'a, ashe in zai bar musulunci kar yayi wahabiya. Da wahabiyanci da shi'a masu zagin sahabbai wato wajahani ne fi umla wahida, fiska biyu ne a jikin kwabo ɗaya.
Na'am.
Fiska biyu ne a jikin kwabo ɗaya. Kuma kaga wannan abin da suka faɗa na zagin sahabban, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, aka yake rubuce cikin littattafan su, shine itikadin su. In ka ji bawabiya ya ce maka wai shi baya zagin Sayyidina Ali, yana ganin girman Sayyidina Ali, ƙarya yake yi. Baya ganin girman Sayyidina Ali, baya ganin girman iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine aqidar da Ibn Taymiyyah ya dora su. Ibn Taymiyyah yana kallon Sayyidina Ali, barkaji maganan wancan da aka sa wanda yake cewa Sayyidina Ali ya jawo an yi yaƙe-yaƙe, an zubar da jini, ba a samu kaza a lokacinsa ba, haka yake rubuce a littafin Ibn Taymiyyah. Barkaji ga Minhaju juz'i na 7 shafi na 454, ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yake cewa a juz'i na 6 shafi na 191 yake cewa fa inna aliyan, Sayyidina Ali, ni ne nace sayyidina din fa, ba wai shi ya faɗa ba. Fa inna aliyan, ya ce Sayyidina Ali qatala ala wilayati, yaƙin da yayi yaƙi ne dan neman mulki. Kaji ba yadda malami na wancan bawabiyan na biyu da na farko suka faɗa. Sai ya ce wa qutila bi sababi zalika khalqun kathirun, saboda yaƙin da Sayyidina Ali ya fara, inji Ibn Taymiyyah, ya ce ya jawo aka kashe mutane masu yawa. Wa lam yahsul fi wilayatihi la qitalun lil kuffari, tunda Sayyidina Ali yake mulki ba a taɓa samun ya je ya yaƙi kafirai ba. Wala futiha wala fathun li biladihim, ba a taɓa samu an je an buɗe garin kafirai ko ɗaya ba. Wala kana almuslimuna fi ziyadati khairin, musulmai ba su ƙaru da alkhairin komai ba a zamanin Sayyidina Ali. Dala wannan zagi ne ko ba zagi ba ne?
Zagi.
Zagi ne.
Zagi ne. Na'am.
Zagi ne. Zagi ne. Ga abu a cikin gidanka, wani abu akan matan sarki, kaje kana lalubo yan shi'a, ga babban dan shi'a nan Banasire Ibn Taymiya mai kafirta Sayyidina Ali. Yanzu kuma wani zuciyarsa tana nan tana kumfa tana pumping, an taba Ibn Taymiya.
Mm.
Shi Ibn Taymiya yana da yancin ya gaya wa Sayyidina Ali haka. Mu ne in mun zo mun faɗi magana a kansa sai a ce mun yi zafi, gashi shi kuma yana da yancin ya jawo wannan rashin mutuncin ya maka wa Sayyidina Ali. Kaman Sayyidina Ali wani Ibn Taymiya wai zai ce masa wai tun da yake mulki ba taba karuwa da komai ba, musulmai ba su karu da alherin komai ba. Idan an ƙara duba Minhaju din juz'i na 7 shafi na 454, ya ce wa in jaza an yuzanna bi Abi Bakr radiyallahu anhu annahu kana qasidan lirri'asa, in ya halatta a ce wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana neman mulki ne bil baɗili ta hanyar zalunci, ma annahu lam yu'raf minhu illa duddu zalik, tare da cewa ba a san Sayyidina Abubakar yana neman mulki ta hanyar zalunci ba sai dai ta hanyar gaskiya.
Na'am. Na'am.
Yace fazzannu biman qatala alal wilayati, to a yi zato akan wanda yayi yaƙi dan neman mulki shine Sayyidina Ali, inji Ibn Taymiya. Yace walam yasullahu maqsuduhu, amma abin da yake so na neman mulkin Allah bai bashi ba, aula wa ahara, shi ya fi cancanta muna nawa zato. Ibn Taymiya ne yake gaya wa Sayyidina Ali.
Na'am.
Bayan yayi gaba, bari ka sha mamaki, sai ya ƙara cewa, sai ya ce
Na'am.
wa Aliyun, Sayyidina Ali yuqatilu, yaƙi yake yana kashe mutane liyu da'a dan dole su bi shi, wa ya tasarrafu fin nufusi wal amwali, yana yanda ya ga dama cikin dukiyan mutane da rayukan mutane.
Fa kaifa yuj'alu hadha qitalan ala dini?
Na'am.
Ta ya za a ce abin da Sayyidina Ali yayi yaki ne dan ya taimaki musulunci? To idan ka ƙara komawa cikin Minhaju ɗin, juz'i na 8, shafi na 286, barka ji abin da Ibn Taymiyyah ga Sayyidina Ali.
Na'am.
Sai ya ce wa Aliyu, kun ga Sayyidina Ali, yasbutu lahu hukumul kufri wal imani, hukuncin kafirci da hukuncin imani zai iya tabbata a kansa, zai iya zama mumini, zai iya zama kafiri. Wa huwa dunal bulugi, lokacin yana yaro kafin ya balaga. Wasabiyul maulidu baina abawaini kafirain yajri alayhi hukumul kufri, domin duk yaron da aka haife shi tsakanin iyaye biyu kafirai, ya ce to wannan yaron hukuncin kafirci yakan iya hawa kansa. To Sayyidina Ali tsakanin iyaye biyu kafirai aka haife shi. In a bisa itikadin ku mahaifinsa kun ce yana wuta, Abu Talib, mahaifiyarsa to yar wuta ce? Sannan kuma Sayyidina Ali da aka haife shi a hannun mahaifinsa da mahaifiyarsa ya tashi, ko a hannun Annabi Muhammadu ya tashi? Sayyidina Ali a hannun manzo Allah ya tashi. To amma ka ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a kansa. Sai ya ce wannan an yi shi ne bittifaqil musulmi, da musulmai duk sun yi ittifaqi, ƙarya yake yi kuma.
Na'am.
Yace wa idza aslama qabla al-bulugi ala qawlaini, idan kuma ya musulunta kafin ya balaga akwai maganganu guda biyu lil ulama, ina malamai, bi khilafil baligi, sabanin baligi, fa innahu yasiru musliman bi ittifaqil muslimina. Wannan baligi kan in ya shiga cikin musulunci ya zama musulmai na gari, musulmai duk sun yi ittifaki. Yace wa kana islamu salasa mukhrijan lahum min al-kufri bi ittifaqil muslimina. Musuluncin mutum uku ɗin nan ya fitar da su daga kafirci, musulmai duk sun yi ittifaki. Ka san waye mutum uku?
Na'am.
Da Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Umaru, da Sayyidina Usmanu.
Mhm.
Ibn Taymiyya ya ce musuluncinsa an yi ittifaki, musuluncinsu ya fitar da su daga kafirci, amma wanda ba a yi ittifaki akan musuluncinsa ko ya fitar da shi daga kafirci ba shine Sayyidina Ali.
Suma.
Gashi yana littafin su fa, wannan yana littafin su. Ku zo kuna cewa wai ana zagin sahabbai, tatattun baƙaƙen munafukai, nasibawa kawai masu ƙin iyalan Annabi. Akwai masu zagin sahabbai da suka wuce ku? Sai ya ce wa amma islamu aliyin fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri ala qawlaini. Wai amma musuluncin Sayyidina Ali, shin musuluncin Sayyidina Ali nan ya fitar da shi daga musulunci? Ala qawlaini, akwai zantuttuka biyu na malamai. Makaryacin banza, kowane malami ne ya faɗa ƙarya yake yi. Ka ce wai musuluncin Sayyidina Ali wai ana tunanin wai ya fitar da shi daga shi, malamin waye shi a musulunci da zai ce musuluncin Sayyidina Ali ya fitar da shi a kafirci ko bai fitar da shi ba?
Na'am.
Wani malami har ya isa ya hukunci akan irin Sayyidina Ali? Sai ya ce wa hadha mazhabu Shafi'i, ya ce wannan shine mazhaban Imamu Shafi'i, kuma ƙarya ne. Imamu Shafi'i da ya kawo ba akan musuluncin Sayyidina Ali yake magana ba.
Na'am.
Yace an islam as-sabiyyi ghairu mukhrijan lahu min al-kufri. Mazhaban Imamu Shafi'i ya ce musuluncin ƙaramin yaro baya fitar da shi daga kafirci. Wa amma sai barka ji wata magana, Ibnu Taymiya sai ya ce wa amma kauni sabiyyin min as-sibyan, amma dan an samu wani yaro, yana nufin Sayyidina Ali, dan an samu wani yaro Sayyidina Ali yana daga cikin yara qablan nubuwati, kafin zuwan annabta, sajada li sanamin, wanda zai iya yiwuwa yayi sujada wa gunki, aw lam yasjud, ko yayi bai yi sujada wa gunki ba, fa huwa lam yurabba, a san haka ba. Yace fala yumkinul jazmu bi anna aliyan aw Zubair wa nahwahuma lam yasjudu lis-sanami. Babu wani tabbas da za a kawo cewan Sayyidina Ali da Sayyidina irin su Abdullahi bin Zubair ba su yi sujada wa gunki ba. Can da ya ci gaba ya ce bal hadha yuqal min adati quraishin, abin da ma za a ce yana daga al'adan quraishawa qabla al-islami, kafin zuwan musulunci, an yasjudu lil asnami, su yi sujada wa gunki. Wa hina izin, tunda haka ne, fa hadha mumkinun fi haqqi subyani, sujada wa gunki a haƙƙin irin waɗannan yaran su Sayyidina Ali, inji Ibn Taymiya, ya ce zai iya yiwuwa kama huwa al'ada fi misli zalika, kaman yadda shine al'adan su a wannan lokacin.
Na'am.
Dan haka ne malamai, kaman yadda Ibn Hajar ya faɗa, da suka gama ganganin da Ibn Taymiya ya dinga gaya wa Sayyidina Ali na zagi, yana cin mutuncin Sayyidina Ali, yana zagin Sayyidina Ali. Ibn Hajar sai ya kawo mana cikin Ad-Durarul Kamina fi Ayadil Mi'as Samina, juz'i na 1, shafi na 390, ga abin da ya ce. Yace wa fitaraqan nasu fi Ibn Taymiyyah shi'an, malamai sun rarrabu akan Ibn Taymiyyah. Fa minhum, daga cikin malamai, man nasabahu ila tajsimi, akwai wanda ya ce Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana mai da Allah jiki.
Na'am.
Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibuhu ila zandaka, akwai wanda yake cewa Ibn Taymiyyah zindiki ne. Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibuhu ila nifaqa, akwai wanda yake cewa Ibn Taymiyyah munafiki ne.
Liqaulihi fi aliyin, saboda munanan maganganu da yake gaya wa Sayyidina Ali, innahu kana makhzulan haisu ma tawajja, wai Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne duk ta yanda ya fuskanta, duk yanda Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne. Wa innahu hawala al-khilafa, Sayyidina Ali yana ƙoƙarin ya samu mulki ne miraran so da yawa, falam yanalha, amma bai samu mulkin ba. Wa inna ma qatala lirriyasa, wai Sayyidina Ali yaki ne, yayi yaki ne dan neman mulki, lalid diyana, bai yaki dan ya taimaki addinin Allah ba. Wa qawluhu inna Usmana kana yuhibbul mal, da faɗin Ibnu Taymiyya cewa Sayyidina Usman yana da kwaɗayin dukiya, kwaɗayayye ne gashi. To kai ina kake mai cewa ana zagin sahabban?
Na'am.
Ina kake mai cewa ana zagin sahabbai? Dan haka yan uwa, abin da muke faɗa, mu ji tsoron Allah, kowace firka su san daidai ɗinsu, su tabbata a kai, su san kuskurensu, su gyara. Kar ya zamana ka san kana tsumbula a cikin kashi tsamo tsamo, ka fito kuma ka dinga cewa wai kai a za ka yi wa su wane gyara, za ka yi wa su wane gyara. Wannan ba adalci ba ne. In gaskiya ne abinda wannan bawan Allah yake faɗa, ya fara fitowa mu ga ya kafirta Ibn Taymiyyah, ya fara fitowa mu ga ya kafirta su Albani, ya kafirta, ya fito ya barranta da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ne.
Na'am.
Kuma wannan shi ne aqidan su. Sa mana bidiyo na ƙarshe, bidiyo kowa ya ji aqidan su akan iyayen annabi. Me wannan aqidan bai sai ya zagi wani wanda yake da wani gurbataccen aqida ba. Danna mana fasikai kawai.
Cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Da magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda yan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma annabi ce yana wuta. Ɗaiɗaikun kafirai nawa annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙu suke ta faɗi tashi in an faɗi wannan magana sai Ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku faɗi illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin wa'annan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da wa'annan hadisan. Hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce mana hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi ba su cikin Muslim.
Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi, ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas yan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan magana. Ya ce ma wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an naka cikin wannan lamarin?
Na'am.
To, alhamdulillah. Ina fatan an ji shi.
Na'am.
Wannan na sa shi a ji ne dan abin da suke faɗa. Babu shakka hadisi da ya faɗa yana cikin Musulun. Sai dai yanda gizo take saƙa. Hadisin kuma ƙarya ne, ba a cikin Musulun ban akwai abin da yake gaba da Musulun ya zo ƙarya ne.
Na'am.
In akwai abin da yake gaba da Musulun ya zo ƙarya ne. Shine na farko saboda me? Saboda hadisin ya ci karo da kurman dutsen da ba a ture shi. Hadisi ne na farko yana riwayatul ahadi ne, riwaya ne na ahadi wanda zanniyatu subuti ne, zanniyatu subuti ne riwayatul ahadi. Babu tabbas a tabbatan su ba manzo Allah ya faɗa. Wannan na ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan cin karansa da Alƙur'ani ƙarara, wa ma kunna mu'azzibina ta na ba'asa rasula. Duk wanda ya zo mu abu ɗaya za mu tambaye shi.
Na'am.
Idan ya zo yana wani abun nan ba ɗaga hankali za ka yi ka ce za ka tayar mana da jijiyan wuya ba. Abu ɗaya ne za mu tambaya. Abu ɗaya ne za mu tambaya.
Na'am.
Abu ɗaya za mu tambaya. Abin da za mu tambaya shine, shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan tambayar dole sai ya ansa ta.
Na'am.
Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ce mana baya aiko wani baya azabtar da wasu mutane face sai ya turo da wani annabi daga cikin annabawa, sai ya turo musu wani annabi daga cikin annabawa.
Na'am.
Allah ne tabaraka wa ta'ala ya gaya mana haka. To dan Allah wani annabi Allah ya turo wa baban manzo Allah ya ce ba zai yadda ba? Wani annabi Allah ya turo wa mahaifiyar manzo Allah ta ce ba za ta bi ba? Ba dole an samu wannan bayan ba?
Haka ne.
Babu an sa hadisin ƙarya ne, tatsuniya ne. Ƙarya ne, iyayen annabiyan aljanna ne. Babu wani wanda ya isa kai iyayen annabi wuta. Ƙarya ne, hadisin nan ƙarya ne. Kuma da yake gaskiya ɗaya ce, shi al-Imamu Muslim ɗin da kansa a hadisi na 2276 ya faɗa yake cewa inna Allah astafa Kinanata, Allah ya zaɓi Kinanata min waladi Isma'il, daga cikin yayan Isma'il. Wastafa Quraishan min Kinana, ya zaɓi Quraishu daga Kinana. Wastafa Quraish min wastafa min Quraishin Bani Hashim, ya zaɓi Bani Hashim daga cikin Quraish. Wastafani min Bani Hashim, ya ce ni kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ni daga Bani Hashim, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka duba sai da aka tankaɗe, aka tankaɗe, aka dinga tankaɗewa tun daga kan annabi, aka dinga zaɓa ta annabi Ismail, a zaɓuwa na a zaɓuwa ne. Duk wannan zaɓen yadda aka zo kan babansa da mamansa kuma ya zaɓi kafirai. Kuma Imam Muslim din ne fa ya kawo wannan.
Na'am.
Sannan al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin nan ya hassana shi daga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, faja'alani fi khairi firaqihim, Allah ya sanya ni a cikin mafi alkhairin halittu ɓangaren su. Sun mata khayyar alqaba'ila, sannan Allah ya zaɓi ƙabilu, faja'alani fi khairi qabila, Allah sai da ya zaɓa min ƙabilar da zan fito a ciki tafi kowanne. Sun mata khayyar albuyuta, Allah ya zaɓi family family, faja'alani fi khairi buyutihim, Allah ya sanya ni a cikin family mafi albarka. Fa ana khairuhum nafsan, duk wani halitta na fi su daɗin rai, na fi su kyan rai.
Na'am.
Wa ana wa khairuhum baitan, na fi su kyan family. Manzo Allah ya ce family na yafi family kowa. To da Allah ka zo ka ce iyayensa suna wuta, baka kafirta shi ba, baka kare ta wannan hadisin ba.
Na'am.
To bayan wannan bari ka ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Bayhaqi cikin Dalailun Nubuwa hadisi na 81 daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, barka ji abun mamaki, manzo Allah ya ce ana Muhammadu, ni ne annabi Muhammadu Ibnu Abdullahi dan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nazar bin Ad bin Adnan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce wa maftaraqan nasu firqataini, Mutane ba su taɓa rabuwa ɓangare biyu ba illa ja'alani Allahu fi khairihima, face sai Allah ya sa ni a mafi alkhairi ɓangaren cikin wannan mutanen. Yace fa ukhrijtu min baina abawayya, min baini abawayya, Allah ya fitar da ni daga tsatsan iyayena, falam yusibni shay'un, falam yusibni shay'un min uhuril jahiliyyati, ba wani abu na jahiliya da ya taba samu na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharajtu min nikahin, manzo Allah ya ce daga aure na fito, walam akhruj min sifahin, ban fito daga cikin kazanta ba, milladun adama, tun daga kan Annabi Adamu hattan taitu ila abi wa ummi, har sai da na dangane da mahaifina da mahaifiyata cikin tsarki na fito, inji annabi. Fa ana khairukum nasaban, duk wani mai gadara da dangi da nasaba da family, manzo Allah ya ce na fi shi. Wa khairukum aban, manzo Allah ya ce duk wani mai gadara da baba, manzo Allah ya ce baba na yafi baban kowa. Kai kana cewa babansa dan wuta, shi yana cewa babansa yafi kowa. Wannan hadisin na cewa iyayen annabi suna nan za suna wuta, ba an za faɗe shi dai mu ce gata nan gata nan ku ban ka gama mu ce takurin kuskarya ne, yi gaba ba masu. Ba musulun ban na gaba da musulun ne ya rawaito ba mu yadda ba. Ya za ka yi da mu? Saboda hadisin ya ci to haka fa gashi nan yanda aka yi ta kawowa, yanda aka yi ta kawowa, aka yi ta kawowa, aka yi ta kawowa abubuwa, yanda malamai suka zo suka tabbatar da cewa waɗannan abubuwa bayan hadisan nan da aka kawo, wanda abin da zai baka mamaki za a yi ta kawo aya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun turo musu annabi. Wani annabi aka turo wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana yake cewa rusulan, Allah ya turo manzanni ne, mubashiri na su zamanto masu albishir wayan aljanna, wa munziri na su zamanto masu gargaɗi ga wanda masu shan shiga wuta, li Allah ya kuna, saboda kar ya zamanto lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, kar ya zamana mutane suna da hujja a gaban Allah ranar kiyama, Allah ya tsayar da kai, kar ya zamana kana da hujja, sai sa Allah ya turo maka manzanni. To idan an je lahira sai aka tsayar da Sayyidatuna Amina da Sayyiduna Abdullahi, Allah ya ce ku je wuta, sai suka ce Allah muna da tambaya, ina annabin da ka turo mana? Kai ba wahabi ya fito ka gaya mana annabin da aka turo musu. Fito ka gaya mana annabin da aka turo musu.
Na'am.
A addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim me yasa ga addinin kusa kusa Annabi Isa, daga Annabi Isa ne sai Annabi Muhammadu. Dan me za a tsallaka a tafi can luluwaye, a tafi kan Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabina abdulus salatu wassalam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta gaya mana wannan. Allah yana cewa, Allah yana gaya mana cewa ga wasu ayoyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggaya mana dai, yana cewa walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhzi. Idan ya zama na cewa da ba dan idan mun halakar da su da wata azaba ba min qablihi, kafin mu turo musu manzon da zai zo ya musu wonin, laqalu, zaka ji mutane sun ce rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan, to Allah bai sa baka turo mana manzo ba, fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakhzi, kafin mu tabe mu shiga cikin wannan masifa. In an ce iyayen annabi an azabtar da su suka gaya Allah wannan, ina manzon da aka turo musu? Wannan fa Qur'ani ne yake magana, kai ka tsaya can kana ɗauko wasu ruwayat, maruyatul ahadi, riwayatul ahadi, ana ma maganan Qur'ani qat'iyyu subuti malam, qat'iyyu dilala, wancan kuma zanniyu subuti, zanniyu dilala.
Na'am.
Wannan duk ya ci karo, waɗannan abubuwan duk sun ci karo da Alqur'ani, duk sun ci karo da Alqur'ani. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Waɗannan mutane ba su tsoron Allah, makiya Allah ne, makiya manzo Allah ne. Inda gaske ne kuna jin kishi in an taɓa sahabbai, ku fara jin kishi an taɓa kakannin sahabbai. Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina gaba suke da Sayyidina Abubakar, gaba suke da Sayyidina Umaru, gaba suke da Sayyidina Usmanu, gaba suke da dukkan sahabban Annabi. Duk sahabban Annabi albarkacin iyayen manzon Allah suke ci. Kana kafirta iyayen manzon Allah, ka zo kana wani kurun banza da wani wofi yan shi'a, kuma gashi an kama kai ma a cikin gidanka suna zagin sahabban. Da aka tafiyan wahabiyanci tafiya ce na munafurci, tafiya ce na munafurci. Su ji tsoron Allah su gyara lamarinsu. Da haka Allah ya taimake mu a buɗe waya.
Amin. To, ya ke ce malbishirin ku masu saurare, kamar kuka sani muna tare da mai martaba Saidi Sheikh Alhaji Abdul Fatai Sani a Tijjani ƙasar Najeriya muke sauraron shi ya da to. Sai mu buɗe waya. Mun buɗe waya wurin minti kadan saboda Ba mu so mu jima da yawa saboda ya samu ya je harkokin da ya
Na'am. Lala ɗauka Alhaji Afirka, one minute. Ina zuwa.
Na'am. Shi sa na sa lamban kan abin ga wayan tarho kan abin ga aka ce mai Facebook, ya so kowa da ke da tambaya mai shi yayi muna waya ya so mu doki tambaya. Shi sa kamar da kuka sani ya zo ya yi magana kan dai iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma ta kuna sauraron mu ne kan Africa TV, kan Facebook, kan YouTube kuma Africa TV ne. Da sauraron mu kan Tanko FM, www.tankofm.com. Namban Ghana ne. Shi sa akwai ku kira mu kan WhatsApp. Namban WhatsApp ne, akwai ku kira mu kan WhatsApp. Na da tambaya, na da ku wayan ku so.
Na'am, bismillah Alhaji Afirka, an samu mai tambaya.
Da ba samu ba shigo ba tukun, yanzu na sa lamban kan abin ga wayan tarho. Na malam, kamin dai wani ya shigo mu doki ya ke ce mai wayan. Ya ke ce wasu na ce wai iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai ba musulmai ba ne. Wani abu ne ra'ayinka a kai?
Ba musulmai ba?
Wai saboda musulunci ya, wai saboda an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musulunci ya zo, yasa su ba musulmai ba ne.
To amma ba kafirai ba ne. Shi ke cewa a ake kiransu da ahlul fatarati.
Na'am.
Ake kiransu da ahlul fatarati lokacin da suka zo babu annabin da aka turo musu, amma mu bisa yaƙinin mu ma da itiqadin mu, wallahi tallahi musulmai ne, waliyai ne, cikakkun waliyai.
Na'am.
Cikakkun waliyai. Yawwa, cikakkun waliyai saboda iyayen annabawa ne.
Na'am.
Da haka wannan abin magana ce ta banza da wofi, ba wani wanda zai zo ya gaya mana wani magana, wata magana kawai iyayen annabawa.
Na'am. To bari mun doki lokaci kan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kuwa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Raya Afirka.
Na'am.
Hey, network.
Oh, Brother Romain. Brother Abdurrahman da aka fi sani da suna Brother Romain daga South Africa. Bismillah, Brother Romain. Na, bismillah.
Daga South Africa. To, Alhaji Afirka, to farko ina gaida malamin mu Sheikh Abdul Fatih. Shi ne kura munkirai kenan. To, Alhaji Afirka.
Na'am.
Sheikh Abdul Fatih ya fito cikin mutane ƙwarai, sababbin mutane. To, dai hadisin na cikin Buhari, Muslim, su munkirai kuma sun ce muna wai komi da kaga cikin Buhari da Muslim gaskiya ne. To hadisin kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin zababbun mutane, mutane na ƙwarai, mutanen da suka zama clean, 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 ba dauda tare da su, hadisin ya faɗi. To she yanzu sai Alƙur'ani kuma a cikin Suratu Tauba aka ce muna innamal mushrikuna najas.
Gaskiya ne.
Najasa ne, masu dauda ne. To yanzu gashi kuma hadisi ya ce muna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikin mutane ƙwarai. Mu sallallahu alaihi wasallam iyayen shi mushrikai ne, astaghfirullah da wanga kalma ya fito cikin bakina. To in sun ce annabi mu iyayen shi mushrikai ne, wato indirectly suna gaya muna ne kaman iyayen shi innamal mushrikuna najas. Yanzu ya za su yi da wannan aya Shehu ya karanta muna yanzu na da ke cewa kamar annabi mu iyayen shi sun fito, ya fito cikin mutane ƙwarai? Kaga mu ba gaskiya na Allah. Shehu, ina so in tambaye ka, don ni na yi alkawari mutumin da ni na ji bakin shi ce kamar yayin annabi na cikin wutan. Akwai wani ga ce muna wai yayan annabin mu Na cikin wutan jahannama. Ni da shi muka ja gaddama, muka ja gaddama, muka ja gaddama. Ni ko ba malami ba ne, amma shi ni ma na ce mishi kamar ni magana ke ban make sense. Ce mini iyayen Annabi na cikin wutan jahannama. To da muka kare gaddama nan, wallahi da ya sai gaban safu shi na fita. Da suka gama sallan su, ni ma na komo na yi sallah na. Sai suna zargi na wai na sa shi kunya. Na ce a wanga ni ban sa shi, ban bin shi sallah. To da ya mutu, shekara bai kai ba wanga mutum mutu. Aka ga mai ya mutu. Na ce ya mutu wai eh, na ce to shi kenan. Wai to shi ta mai, na ce wallahi ban mai addu'a, addu'a dai ban yi. Ya tafi ya je can ya gaya ma Allah yanda ya sa iyayen annabin cikin jahannama. To ya je can ya explain, amma ni dai addu'a dai ba, kuma ni ba ma waɗannan mutane addu'a. Shehu, na yi laifi in dai na ki bin waɗannan mutane sallah. Magana na duka duka kenan.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da mudakala ɗayi ba kuma da fikiran da ya kawo. Kaga ai ka samu amsa cewan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. To ta yaya za a yi kuma manzo Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai tsarki ne ya fito daga najasa, a ce iya? Kaga wannan ya Alhaji Afirka ya saba da bidiyon wancan gaurakin da muka sa na cewan annabi mai tsarki ne kaza kaza, haka ne. To amma kuma ya aka yi kai itikadin kuma iyayensa kuma ya fito daga cikin iyaye kafirai? Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, maganan cewan wai abin da yake cikin Bukhari da Muslim da abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim sahihi ne, ya za kalam farig, ai kalam la yanummu an ilm. Wannan maganan banza ne, magana ne da baya tasowa daga ilimi. Ba malamai ba su yi ittifaki akan haka cewan abin da duk ya zo cikin Bukhari da Muslim komai na cikinsa ingantacce ba ne. A'a, in mutum ya ce mafi yawan abin da ya zo cikin Bukhari, mafi yawan abin da ya zo cikin Muslim ingantacce ne, wannan mun yadda. Kuma baya suka cikin kimar al-Imam Bukhari, baya suka cikin kimar al-Imam Muslim. Saboda al-Imam Shafi'i yana da wata magana, yana cewa aballahu, Allah ya ki an yusihha, ya inganta illa kitabahu, sai littafinsa. Alqur'ani ne kadai littafin da la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Alqur'ani ne littafin da babu wani barna da yake iya shiga cikinsa.
Na'am.
Amma cikin Bukhari, mafi yawan hadisan Bukhari ingantattu ne masu kyau ne. Mafi yawan hadisan Muslim ingantattu ne masu kyau ne, amma ana samun hadisan da suka sauka hanya na ana samu. Daga cikin Muslim kamar hadisin iyayen annabin nan, hadisi ne da ya sauka a hanya, but ya fita a layi. Wannan magana kuma tana nan a bakin Albani, tana nan a rubuce a littattafan Albani, malaman hadisi da dama sun tabbatar. Hatta irin su Ibn Salah wanda ake ganin suna da ɗan ta'assubanci akan Bukhari da Muslim, su ma ɗin ta wani guri dai sai da suka dawo suka faɗi abin da yake akwai. Ina su al-Imam Daraqutni da sauransu da sauran malamai wanda mun shashayin karatu mun lissafo. Na'am, mafi yawan abin da yake Bukhari da Muslim sahihi ne, amma ana samun tsince-tsince waɗanda ba su inganta ba, sun ci karo da Alƙur'ani, wanda ba su hadisai ne waɗanda munana hadisai, na'am ana samu. Bukhari ba Alƙur'ani ba ne, Muslim ba Alƙur'ani ba ne, wannan gaskiya ne, ana samu. Sannan maganarsa ta ƙarshe, ina hukuncin yabi wanda yake kafirta iyayen Annabi sallah? Haramun ne wallahi. Duk wanda yake kafirta iyayen Annabi ba a bin sa sallah, ba a yi masa sallah ma in ya rasu, ba a raka gawansa. Duk wanda yake kafirta iyayen Annabi ba a bin sa sallah, ba a yin sallah a kansa, ba a abin nan dinsa. Duk wanda yake kafirta iyayen Annabi, abin da ya yi daidai. In ka san mutum na kafirta iyayen Annabi, kar ka bi shi sallah. In ya mutu kar ka tsaya akan gawansa, in dai yana kafirta iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai shi na jin Facebook. Salamu alaikum. Wa ke kan waya? Salamu alaikum. Ku muna waya. To, yana mai shi na kira kuma. Na'am, salamu alaikum. Bari doki waya. To, har wai dai ku iya ku muna waya, mun doki wayan tarhon ku. Mun ka kare ku ta jin kan Facebook. Na Na'am. Salamu alaikum. Wa ke magana? Kamil, daga na kake muna waya? Daga na? To, bismillah. Na bismillah, muna jin ka.
Ya kuri. Ya kuri
Eh, Alhaji Afrika na jin ka, ina jin ka.
Ya kuri, da ina so ne a yi a kara kamar addu'a.
Addu'a kan me? Ka ce a kara addu'a, muna jin ka.
Ya kuri, Kamil ke magana daga Ghana.
Eh, muna jin ka, bismillah, yi magana.
Abdul Fati.
Na'am.
Karatun da yake.
Mala ina mene, ina jin kan Facebook saboda yi magana sai ya jira sai Facebook ya ji kan Facebook. Yi magana ka ku to bari mu doki.
A daina magana akan Facebook, a su daina saurara akan Facebook, saurare mu direct.
Kan phone eh. To ku ya kuma waya na bari mu doki wanda ke kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana? Wa ke magana? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam.
Muna lafiya. Muna jin tambayan, i tambaya ko kuwa i karin bayani ne kai muna magana. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Fatan alkhairi kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan program da kuke yi.
Amin.
Ni ina da tambaya ne.
Bismillah.
Na ji maganganu da yake akan abubuwan da suke magana kan hadisai da suke magana kan mahaifin annabi. Ina bayani a lokacin wallahi da aka ci wahabiyawa ne suka yi magana. To kuma sai na je ya sako wani malami a ƙarshe ya yi magana akan hadisin yana cikin Sahih Muslim. To shi ta nake so shi malam ya mana bayani, shi dama Sahih Muslim shi bai ba Muslim. Shi ba kowa ne. Kuma dama su wahabiyawa suka kawo hadisi suka saka a cikin Sahih Muslim. Imam Muslim mun san yana daga cikin manyan wanda suka kawo mana hadisai da shi da Imam Bukhari. Mun rawaita hadisai. To saboda haka nake so su yi Allah daga wurin malam. Shin dama shi Imam Muslim ba wahabi ne? Kuma idan za a yi la'anci da suke da suka ga inda suke, wanda ya kawo abin za a la'anta sosai ko kuma wanda ke karantawa, waye mafi laifi a cikin laifi ne akan?
Na'am. To kaji tambayan shi.
Na ji, barin ba shi ansa to.
Na'am.
Barin ba shi ansa. A na farko wannan hadisin ya ce ya Allah wanda ya kira yanzu ya a ɗauka ma ya haƙuri ya bani dama in ba wannan amsa ta.
Eh, bismillah.
Ya ɗauka cewan a batun al-Imam Muslim wahabiyawa ne suke faɗa, sai ya ji an ce al-Imam Muslim ne ya kawo. To dama wai shi al-Imam Muslim ba wahabiye ne. Al-Imam Muslim ba wahabiye ba ne. Amma iskalin abin da baka fahimta ba, da aka ce al-Imam Muslim ya kawo, sai aka ce wannan kuskure ne na al-Imam Muslim.
Na'am.
An kama ne kuskure ne na al-Imam Muslim. Kuma da al-Imam Muslim yana nan, malamai yanzu suka zo suka yi ta dafifi, suka yi ta rubutu, zai janye saboda shi ɗan adam ne mai kuskure. Illan abin da yasa ake jingina wa wahabiya, saboda wahabiya a yau a duniya ba wanda yake ɗauko Sahihu Muslim ya ce na ɗauko Sahihu Muslim barin karanta Iyayen annabi suna wani guri kaza ba aljanna ba, sai wahabiyawa. Su wahabiyawa sukan kawo abin ne cikin murna da jin daɗi, suna cewa gashi ai mun samu iyayen shugaba suna wuta. To wannan abin shi yake tabbatarwa, in ba haka ba sai Muslim nasu ne su kaɗai, namu ne, me yasa mu ba mu faɗa? Na sauran dukkan musulmai, me yasa sauran musulmai duka ba su yadda ba su faɗan cewa iyayen annabi suna wuta ne?
Kawai. Na'am.
Me yasa ba su faɗa? Duka yau da 'yan ɗariƙa, da 'yan shi'a, da 'yan ba ruwanmu, da zaidiya, da ibadiyya, karan kaf ɗinsu duk ba su yadda cewa iyayen annabi ne sun 'yan wuta ne. Sai wahabiya su su kaɗai, sai ku fake an ce muku kuma abin da al'imamu Muslim ya kawo kuskure ne, ya ci karo da Alkur'ani, ya ci karo da shi Muslim ɗin kansa a cikinsa. Ai dama yanzu muka yi magana muka ce Imam Muslim ba masumi ba ne, a cikin sahihinsa za a iya samun kuskure, wannan yana daga cikin kusakuransa. To kai a mazauninka na bawahabiye kamata yayi ka ce eh, al-Imam Muslim yayi kuskure, iyayen annabi yan aljanna ne mu ajiye mai, ko kuma cewa za ka yi wannan kuskuren ai ba mu muka fara faɗa ba, Imam Muslim ne ya faɗa.
Na'am.
Dan Imam Muslim yayi kuskure, kai ma sai kawo kan kuskuren sa ka bi shi haka aka ce maka, aka ce maka, aka ce maka ajiye mai kuskuren za ka yi ka nema mai gafaran Allah. Illar tana jikin ku ta yanda kuke maimaitawa kullun jin daɗi, kuna faɗa da alfahari da jin daɗi iyayen annabi yan wuta ne, astaghfirullah tubu ilayhi a'udhu billah astaghfirullah, kuna faɗa da jin daɗi kuna maimaitawa, anan illan take. Da haka Imam Muslim ba wahabiya bane, kuma muna nema mai gafaran Allah bisa wannan kuskuren da yayi, ba shi kadai ba ma da sauran malaman da suka bi shi akan irin waɗannan ra'ayoyi, muna nema musu gafaran Allah.
Na'am. Na'am.
Mun ga cewa inda an musu bayani ba za su dinga yin israri ba, ba lallai ne ya zama na komai ya riske su ba. Amma ku da kuke maimaitawa da jin daɗi, to duk mai maimaitawa fasiki ne,
Na'am.
kuma haramun ne a bi shi sallah.
Na'am. To, bari mu duba. Assalamu alaikum. Eh, wa ke magana?
Salamu alaikum, sunana Yusuf.
Daga na kake muna waya?
Ina kira Washington DC.
Daga Washington. Okay, bismillah.
Eh, tambaya na ne ba. Ya sunan shi ya matan abin ina gaida malam da ina gaida kuka.
Muna ji, muna musawa.
Matan Fir'aun
Na'am.
ta shiga aljanna ko?
Matan wa?
Matan
Matan Fir'auna da na siya ne.
Mhm.
Ta shiga aljanna ita ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ta yi wani abu ne ta yi extra ne da ita za ta shiga aljanna da umman annabi su ba su shiga. Iyayen annabi da baban shi, bayan shi da baban shi ba su shiga.
Saboda ita da aka je mata da risala ta yadda ta yi imani da Allah ta bi, da ta yi imani da Allah ta bi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta kafirce da cewan Fir'auna shi Allah ne, Fir'auna da yake cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yanda Fir'auna ya faɗa ta kafirce, bata yadda Fir'auna Allah bane, ta yadda cewan Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai ne.
Na'am.
To iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa rawaitowa yanda suka buɗi baki suka ce Allah biyu bane, suka ce Hubal ko Lata ko Uzza suke bautawa.
Na'am.
Inda wanda yake da gurin da mahaifin manzon Allah ko mahaifiyan manzon Allah suka ce Hubal ko Lata ko Uzza suke bautawa ya kawo, ya kawo. Ba a taɓa kama su suna bautan gunki ba. Kuma manzon Allah shi ya faɗa, gashi yanzu muka karanto hadisi, gashi yanzu muka karanto hadisi, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu bane, kar a jawo shi mu, ya tsarkake iyayensa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hold on, hold on.
Manzo Allah ne ya faɗa ga abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi
Eh, wai shi maganan shi ma wai yana ba shi mamaki kamar an ce wai iyaye annabi sun shiga wuta. Amma matan Fir'aun ta shiga aljanna.
eh
Shi sai yana ganin kamar wannan ma da kanshi ba bai hankali bai do.
ai yana daga cikin rashin hankalin wahabiyawan. Na'am, to na fahimce shi yanzu, na fahimce shi, Allah ya saka masa da alheri.
Eh.
Na fahimce shi, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amin.
Ta yaya za a yi a ce matan Fir'auna za ta shiga
Ta shiga aljanna sha ce yayi shi yake maganar da yake kenan.
Eh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu manzo Allah ya zo mana da wannan gatan dan mu tafi aljanna ya bar iyayensa biyu rak.
Haka ne.
In banda ba wahabiye da kiki ne ma dai kawai yanda ka san da tafin kafa suke tunani ba da ƙwaƙwalwa ba.
Na, na. To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Daga na kake muna waya? Da bismillah.
Na'am.
Kana jin tambayar sa, Alhaji Afirka? In ya gama ya ka maimaita min dan bana ji.
Eh, saboda Najeriya yake kira na min da yake kira daga Najeriya nan abin gansu bai da kyau.
Eh, sai in ya ji, in ka ji ya ka maimaita min.
Wani abu ne tambayan ka? Wai na kira daga Kano, na'am, wani abu ne tambayan?
Ya yi magana ya kawo magana akan ya kawo magana akan manzon Allah ba da haske ba. Hello, salamu alaikum, kana jina ba?
Eh, kace manzon Allah ya yi, ya kawo magana kan manzon Allah ya yi ne.
Ya yi magana kan cewa Ibn yana kalubalantar magana cewa da an yi magana kan cewa an halicci manzon Allah ba da haske ba. Ya ce an halicci manzon Allah daga ruwa, halittaccen ruwa.
Amma kana jin me yake faɗa in ya
Eh, wai ina wayan ka bai da kyau na kai ka kira mu kuma. Wai ina magana dai, wai kai magana cewa kamar halice manzon Allah da ya ke ce mai kazamin, kamar yadda ake ce kamar ba.
A'udhu billah. A'udhu billah. Ba ni na faɗa ba, malamin su ne, Bin Baz ne ya faɗa.
Shi magana Shi yake so yake neman karin bayani a kai.
Eh, Bin Baz ne ya faɗa. Bin Baz ne ya faɗa, a duba safaharsa. Yake cewa masu cewa an halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske. Yace wannan hadisi ne na ƙarya a faɗinsa cewa annabi ba daga haske aka halicce shi ba. Kaga watakila yana nufin daga duhu kenan aka halicce shi.
Haka ne.
Cewa wannan hadisin bai da asali, sai ya ce an halicci manzon Allah ne min ma'in mahinin, yanda ka ji haka ɗin nan. Alma'ul mahin shine ƙazantaccen ruwa, min ma'in mahinin, ƙazamun ruwa.
Wa alaikum salam da kawai.
Ƙazantaccen ruwa shine ya ce daga nan aka halicci shugaba. Har ya ci gaba ma ya ce an halicce shi daga maniyin babansa wane, daga maniyin mahaifiyansa wance, haka ya kira. Bin Baz ne, yana fejin sa, a duba, har murya ma akwai.
Na'am. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana? Eh, wa ke magana? Eh? Na bismillah. Na bismillah.
Gaskiya ta ga kuda kan ya fi da ina ki abu fatin. Sani da gaskiya muna jin daɗin karatu, suna haska mana abubuwa da yawa. Ni ma dai abin da nake magana a kai, to an ce manzon Allah ba shi ya zo da komai. Wai kuma sai aka ce wai iyaye manzon Allah suna bayan da faɗa. To yanzu wa zai biyo wannan abu har ya yi tunani ya ga zai karɓi wannan addini? Shi manzon Allah da nake takama da shi, shi ne fa ya ƙure komai, shi ne hujjar ka, shi ne kuma in ka wai aka ce iyayen suna wuta. Yanzu a cikin wannan malamin da na faɗa iyayen manzon Allah suna wuta, yanzu da in ka ce mai iyayensa su ɗin suna wuta, anya za ku iya kuwa? Amma wai sai suka ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Dan Allah ganin wannan magana. To musulmi masu sallah ma wanda ba sa sallah tukunna ta ma za su yi tunani wannan abu. Masu sallah ma tukunna musulmai ma ta hankalin shi zai ɗauki wannan magana. Dore wanda ma baya musulmi.
Na ina bin malam, kaji maganar da yayi.
Gaskiya ina jin daɗin karatu da riƙa
Na ji magana, ai maganar abin dubawa ne yanzu, kamar yadda Allah ne yake faɗa, ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Mu dai fatan Allah ƙara Allah kuma ya ƙara kare
Ya ya ƙara.
Na'am.
alfarman ma'aikin sallallahu alaihi.
Amin.
Muna jin daɗi. Muna
Mun gode ƙwarai.
gode.
To mun gode. Na'am. To malam, muna jin ka.
Na ce yanzu kaga abin da yake akwai.
Na'am.
A Allah yanda yake gaya mana alqur'ani ne da yake faɗa akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah yake faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama wa dukkan halittu. Ka san me ake nufi da al'alam? Al'alam shine duk abin da ba Allah ba fa.
Na'am.
Mala'iku, aljanu, tsuntsaye, ƙwari, dabbobi, sama, ƙasa, ruwa, Abin da muka sani da abin da bamu sani ba, iska, duka Allah ya turo manzon Allah ne dan ya zama rahama wa waɗannan abubuwa.
Na'am.
Amma kuma sai a ware iyayensa guda biyu da ya haife su, ba zai zama musu rahama ba? Dan Allah.
Na fahimci ka. Na'am.
To sai ya sa wahabiyya, duk wanda yake da wannan aƙidan ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, ya ajiye wannan aƙidan. Ba ku da bakin da ku zo ku ce wasu wai suna zagin sahabbai, suna kaza, suna kaza. Ku ji tsoron Allah, ku daina watsar da wannan aƙidar. Aƙida ce ta banza, aƙida ce ta wofi. Mai raina iyayen annabi bayan an gaya masa hujja ya iya karɓa, wallahi kafiri ne. Don haka in an samu mutum ɗaya ko biyu an ɗauka, shi kenan, sai mu dakata haka insha Allah.
Na'am. Bari mu ɗauki wanda ke kan wayar. Salamu alaikum. To ina mini line. Line ya dinga ya yi haƙuri. To malam, yana mini ba mu samu dai wani ya shigo kan line ba.
To ai sai mu bar shi haka ma saboda maulidi ma zan masu maulidi ne suke ta kira.
Eh, insha Allah. Saboda lokacin ka, insha
Maulidi Allah.
Sai malam, mu roke kai so ai muna addu'a ba haka nan sai mu dasa aya kan shiri.
To insha Allah, daga ƙarshe abin da nake faɗa shine a kafin na yi addu'a, wato mu daina yin wani kawo wani ma'asulatul kalam cikin da'awa.
Na'am.
Kaga mutum kawai ya zo, kana nan wani baro da kai, ka zo daga wani yalwa ko kawo wani ma'asulatul kalami, ka dinga wani maganganu kaza kaza su, kana kafirta masu zagin sahabbai. A cikin gidanka akwai masu kafirta Sayyidina Ali, kana kafirta masu zagin sahabbai, kuna cewa iyayen annabi suna wuta.
Na'am.
To kaga wannan abubuwa ne da duka hankali bai kama ba. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, wahabiyawa su canza tunaninsu. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu, yake kiransu da sufahawul ahlami, wawaye ne a tunani. Wallahi wannan magana ta annabi ta tabbata a kansu.
Na'am.
Kuma yanda manzo Allah ya sifanta su da al-khawariju kilabun nari, wahabiyawa yau su ne khawarijawa, su ne ake kiransu da kilabun nari, karnukan wuta, karnukan wuta.
Na'am.
In kana neman kare, dabba mara hankali, shine mai kafirta iyayen annabi, amma kuma yana sukan wasu wai da suna faɗan waɗansu abubuwa. Kai da kake kafirta iyayen annabi, kai da kake kafirta Sayyidina Ali, kai da kake kafirta abin nan, kawai ka je ka ci ka koshi, ka zo daga wani guri wai shi yalwa, ka zo kana magana na hauka da rashin tunani da rashin basira. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
Na'am.
Mu abin da muke faɗa, muna daɗa jaddada mauƙifinmu. Mai zagin iyayen annabi la'ananne ne, mai zagin iyalan annabi la'ananne ne, mai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'ananne ne. Duka uku la'anannu ne, duka uku la'anannu ne, duka uku la'anannu ne.
Na'am.
Don haka da wanda ya zagi iyayen annabi, da wanda ya zagi iyalan annabi, da wanda ya zagi sahabban annabi, dukkan su fasikai ne,
Na'am.
ba ma tare da su. Kuma babu wani mai zagin iyayen annabi da zai fito ya ce mana wai zai tsawatarwa mai zagin sahabban annabi, ko mai zagin sahabban annabi ya fito ya ce mana zai tsawatarwa mai zagin iyayen annabi. Bal mu a gurin mu gwamma gwamma ma mai zagin sahabbai akan mai zagin iyayen annabi. Da haka Allah ya rufa mana asiri, Allah ya da mu, Allah ya ganar da mu gaskiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya